Alin Bata Isarka ya ɗaukar horo, amma da alamu dai Big Show ya ƙone shi kakat.
Ƙara gudu, ƙara gudun, ƙara gudun.
Ba gane ba. To amma yanzu suna ba shi wurin ba. Ba gane ba. Amma su wani waye ba kuma shi ne wurin.
Three, four, five. Let's go. Six, seven, eight, nine, 10. Yi can tafiya, yi can tafiya. To, a sai in ka zo nan baya kun koma can da one, two, three, four.
Daga shi mana, daga shi, daga shi.
Rike shi da Allah.
Daga shi, dan Alin Bata Isarka zai sare.
Tashi mana.
Wannan dai horon da kuke ɗauka, za mu tambayi mai horarwa me amfanin, me zai samu ku ko kuma me zai ƙara muku a harkar wasan dambe. Gashi nan dai dan Alin Bata Isarka ya zama kamar baro.
Canza, canza. Tashi Ali, kai ma shi ma ya rama ma. Tashi ya rama ma kai.
Gen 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 gen. To gashi nan dan Alin Bata Isarka.
Je, yawwa.
A wannan yaro mai ƙwazo ne.
Kai ka juya kafa hannunka. Yawwa, yawwa.
To.
Ina baka zo ba. Tafiya, tafiya, ai yanzu ma.
Mai horas ba Big Show.
Yan jarida.
Na kana ta ba da horo kala kala.
Gaskiya.
Har da wani mai kama da baro. Wai shi wannan mai kama da baron a cikin wasa me zai koyar da su?
So shi Wannan abun da kake gani mai kama da baro wanda ka ce, amma ni na san ba baro bane ba.
Ko me zai sa musu? Ya sunan shi?
Still abin da dai ake kiran shi a turanci na wasa, na 'yan wasa, ana kiran shi da wheelbarrow, amma abin da ake kiran shi da shi crocodile, that is tafiyan kada.
Eh, na gane.
Ka gane ko?
Eh.
So wannan abin da kaga yaran nan suna yi, na farko zai kara musu ƙarfi, ƙwarin hannu. Na biyu zai kara musu ƙauri, ƙarfi a cinya. Na uku zai kara musu stamina na ciki, saboda duk wani aiki da kake na ƙarfi, ba abin da ya fi komai mahimmanci sama da ciki da hannu, sai kafa. Sakamakon naushi ne suke yi. Kaga ba mari ba ne ba. Idan aka dake ka, idan har baka gina cikinka ba, so za ka iya za kulle ma ciki, za ga wani ya gudu ko kuma wani ya faɗi. So amma in dai kana irin wannan abun daga kan sit up, su press up, in dai kana yi, za a dake ka a ciki sosai, za ka shanye. Wanda baya yi, idan ya ka dake shi ba zai shanye ba, sai ya faɗi. So wannan abu ne wanda yana da matuƙar amfani, Zai taimaka musu sosai.
Zai inganta wasan nasu.
Kawai sai dai abin da zai ya kamata su dinga gadin, wanda kuma zan ba su shawara a kai, ba kowane ɗan dambe ba ne ba zai ke da wannan experience ɗin ko yake da wannan tunanin, amma yau zan ba su satar amsa. Satar amsa guda ɗaya a nan ita ce, misali, ai azumi muke yanzu ko?
Na'am.
Daga lokacin da aka gama azumi za mu dawo mu fara harkar dambe.
Ƙwarai kuwa.
Baka san da wa za ka haɗu ba. So wannan lokacin, that is kamar shi kwanakin baya da ya wuce, lokacin da ake dambe, ya kamata a ce kowane ɗan wasa yana tsaya ya yi tunanin, a'a, mun yi dambe da ɗan Alin Bata Isarka, ko kuma mun yi dambe da Garkuwar Dutse, ka gane, ko dambe Gurmaɗa da Arewa. So wane matsala, ta ina na samu matsala har ya dake ni na faɗi, ko kuma ya dake ni na ji ciwo na kasa koma? A matsayinsu na 'yan wasa, ya kamata daga lokacin da aka tashi dambe, in ka gama abin da za ka yi, sai ka tsaya ka yi focusing, kai tunanin ta ina aka samu matsala, menene matsalanka, shin kana control ɗin numfashinka ne, ko kuma a'a, baka da gas da yawa? Duka ya kamata su dinga tunani, ko in ka je bacci ka dinga tunani, saboda mai wannan harkar ita ce sana'arka, da ita kake cin abinci, so dole ka inganta ta. In kana yi, ko da kana training, sai ka yi tunani.
Wancan abokin faɗa na, idan na haɗu da shi, me zan masa? Ko kuma shi me yake samu na har ya ci ni? So kaga kai ma ya kamata kai ƙoƙarin tunanin abin da za ka yi don ka ci shi, tunda kana da coach, coach ɗinka kuma yana kallo. Za ka iya zuwa, "Coach, lokacin da aka buge ni rana kaza, Me matsala ta?"
me matsala?
Coach ɗin sai ya gaya musu. Ka gane? In coach ɗin ba shi da knowledge a kai, sai ce, "To, je ka gurin wane ka tambaya, shi ya ga wasan." Ko kuma a zo gurin ku 'yan jarida a ce, "Dan nuna mini wasa kaza, menene ya sa aka dake ni har na faɗi, har na samu matsala?" So ya kamata a ce sun yi focusing akan irin wannan. Kuma ina ba da shawara, kamar yadda wannan ƙungiya Ɗan Liti na Kano State, wanda muke kira da jami'ar 'yan dambe, so su koyi da abin da Ɗan Liti yake yi, su koyi da irin gudunmuwar da yake bawa 'yan dambe. Kaga dai mu Ɗan Liti ne ya ɗauko mu, yake biyan mu kuɗi kuma masu tsoka don mu ba wa wayannan 'yan wasa training. So kaga muna neman, muna ƙara ba da shawara dai akan dukkan 'yan wasan, musamman ma na dambe, da su san waye mai san su, waye mai ƙin su. Assalamu alaikum.
To, ga nan mai horo ya ba da horo, masu ɗaukar horo suna kallo.
In ka gama, still in ka yi wannan press up guda 10, sai wannan.
Sit up kenan.
Sit up kenan guda 20.
Ta ga nan ɗan Alin Bata Isarka zai iya. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida.
Ba, wallahi ba shi ne ba.
To, wancan me yake yi?
Sit up, sit up, sit up, sit up, let's go. Sai ka dawo da tafiya. Let's go. Ba buɗe hannun za ka yi bai haka.
Na Bata Isarka, shago ɗan Alin Bata Isarka, ka a jihar Kano kana ɗaukar horo a filin wasan damben gargajiya na Ado Bayero Square, unguwar Sabon Gari. Ka yi training kala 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 kala. Na tambayi mai horar da ku wani karanta training, ya ce ai zai ƙara muku ƙwarin hannu da gwiwa da ciki da sauransu. A naka ɓangaren, matsayinka na ɗan wasa, ya kake ganin wannan training da kuke ɗauka? Shin zai muku amfani a cikin jikinku, ko kuma ya dai zaka bayyana wannan training da kuke a Ado Bayero Square?
Gaskiya wannan training ɗin amfani sosai ma zai mana a jikinmu, saboda muna ma jin shi. Gaskiya ne wannan, haka ne, maganar shi haka yake.
To, tun farkon azumi aka fara training ɗin, amma ba a ga Ali Bata Isarka sosai ba. Me ya faru?
Wallahi ina wani waje ina yin nawa, amma daga shi kuma na dawo cikin uwa muna yi.
Ok, training ɗin ko da baka shigo cikin yan uwa ba, kana wani da kai naka kaɗai.
Kwarai da gaske.
Yanzu to, ma'abota harkar wasan gargajiya, musamman masoya ɗan Alin Bata Isarka, me za su yi tsammanin gani idan Allah ya sa sallah ta wuce an dawo kakar dambe?
Gaskiya ne, za su ga, to, za su ga canji sosai. Za a ga canji sosai gaskiya, haka ba kamar da ba gaskiya.
Yanzu ana so a ce sabon ɗan Alin Bata Isarka za a gani kamar na shekarun ma da suka wuce?
Ai har yanzu ɗan Ali na nan yadda yake, yadda ka sani, kai ma ka sani ɗan bara ba. Allah wallahi.
Wuya a Ilesha.
Ɗan jarida.
To, wani saƙo za a tura masoya?
Ina ma kowa fatan shan ruwa lafiya, kuma ga azumi nan dai yana ta ban kwana. To Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya lau.
To, ɗan Alin Bata Isarka, muna godiya.
Assalam.